Insha Allah. Na'am.
Da kuma zai wuce.
Ko a canza masa wuri mana. Yayi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. يوم الخميس 25 ga watan Rajab, Rajabul Fard, a ɗaya daga cikin al'ashhurul hurum, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 46 ko da bakwai da bakwai ko ya yi daidai da 15 ga watan ɗaya, watan Januwari, mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Ita ce rana ta biyu da muka zauna a wannan masallaci na Nuru Siraj Estate domin gabatar da karatun hadisi, karatun fiƙihu, karatun usulul adilla, shi ne da littafin Sheikh islam Ibn Hajar al-Asqalani Abul Fadl, wato Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Mun yi zama na farko watan da ya gabata a ranar 16 ga wata. A yau za mu zama na biyu. A wancan zama, zaman lokacin ya ɗauke mana tarjiman baki ɗaya, zaman ya ɗauke tarjiman shi Sheikh islam Ibn Hajar al-Asqalani da abin da tarjiman ta kunsa duka. To yau za mu shiga cikin, za mu fara da muƙaddimar littafi kenan, wanda kuma sananniyar muƙaddima ce a wajen shi Sheikh islam Ibn Hajar na wannan littafi na Bulugul Maram min Adillatil Ahkam ko min Jam'i Adillatil Ahkam. Ya fara da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ni'amihi zahirati wal batina, qadiman wa hadithan. والصلاة والسلام على نبيه ورسوله محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، أكرم به وارثا وموروثا. Sheikh al-Islam Ibn Hajar wannan muqaddimarsa ce, ya buɗe da hamdala, ya ce alhamdulillah, wanda kuma ya yi koyi da littafin Allah Alƙur'ani, ya kuma yi koyi da manhajin magabata, ko ka ce ya yi koyi da littafin Allah, ya yi koyi da umarnin manzan Allah. Littafin Allah ya fara da Fatihatul Kitab, alhamdulillah rabbil alamin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni duk abin da za a fara, a fara da hamdala. Wata riwaya a fara da bismillah. Sun ce da bismillah da hamdala duka ma'ana ɗaya ne. Shi yasa ma ake da saɓanin fara, saɓanin karatun sallah, a fara da alhamdulillahi rabbil alamin ko a fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan dai wani mas'ala ne daban. To ya buɗe da hamdala saboda hadisin kulli amrin zibalin la yabda'u bilhamdulillah fa huwa aqta ko fa huwa ajzam, au kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam, duk da cewa hadisi ne da'ifi. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ala ni'amihi az-zahirati wal batina, a bisa ni'imominsa waɗanda ba za su kidanyu ba, az-zahirati wal batina, ni'imominsa na zahiri da na baɗini. Ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala ga bawa ba za su kidanyu ba. Shi ma ya faɗa ko wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ku iya kidanye ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To ni'imomin nan kuma kala kala ne. Anan yayi magana az-zahirati wal batina, wato ni'ima ta zahiri da ni'ima, wato ni'ima ta fili wadda ake iya ganinta, ana iya mushahadanta, da kuma ni'ima koyayya. A kaga Qur'ani ya gaya mana wa asbaga alaikum ni'amahu Mene? Zahiratan wa batina, cewa Allah maɗaukakin sarki asbaga ai atamma, ya cika maku ni'imominsa zahiratan wa batina, ni'imomi na bayyane da ni'imomi na ɓoye. Wani cikin sahabbai ya tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, turjuman al-Qur'an, ibnu ammi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa menene ma'anar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina? Me Allah yake nufi da ni'imomi na zahiri da na baɗini? Sai Abdullahi bin Abbas sai ya ce, wannan yau ka mun tambaya akan abin da yana daga cikin taskakkun ilimomina, yana daga cikin ilimomina na musamman taskantattu. Yace domin nima na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam menene ni'amahu zahiratan wa batina da Allah madaukakin sarki yake nufi. Ibn Abbas ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa a ni'matu zahira, ya ce shine halittarka da Allah madaukakin sarki ya halicce ka, sannan kuma ya daidaita halittarka. Fasawwaka, khalaqaka fasawwaka, allazi khalaqaka fa'adalaka kenan ko? Ya halicce ka kuma ya daidaita halittarka. Duk halittar Allah in ka duba, ka kalli dan adam, ka kalli wannan halittar, sai kaga dan adam ya fi kyan halitta, ya fi tsaruwa wajen halitta. Ba wancan din bai tsaru ba, wancan din ma ya tsaru a yanayin shi, amma Allah madaukakin sarki ya tsara halitta, tsarin irin halitta mafi kyau daga sauran halitta. Yace to manzala sallallahu ya ce mun ni'ima na zahiri shine yadda Allah ya kyautata halitta na, ni'ima na baɗini shine yadda Allah madaukakin sarki ya ɓoye aibobinka a matsayinka na mutum ɗan adam, bayan ya kyautata ka, ya yi ka da tsari da shakali mai kyau, bai yi ka kana tafiya a murgine irin na maciji ba, bai yi ka kana tafiya da kafa huɗu irin na sauran dabbobi ba, bai yi ka kana wuntsulawa ko kana tsalle-tsalle ba, sai ya yi ka da kafa guda biyu, hannayenka a jikinka a jere, da kanka a sama, tsarin dai yadda tsarin halitta yake na ɗan adam. Ya ce to wannan ni'imomin zahiri kenan. Ni'ima na baɗini kuma sai Allah maɗaukakin sarki sai ya suturta aibinka. A hadisin yana cewa manzo Allah sallallahu ya ce da Allah maɗaukakin sarki zai bayyana aibinka ga ƴan uwanka, to da sai sun kyamace ka ko sai sun ɗau mataki a kanka. Da Allah zai bayyana halayenka ɓoyayyu, irin abin da kake yi wanda ba wanda ya sani sai ubangijinka. Wannan kuma ka san a kowane ɗan adam yana da wasu abubuwa, yana da sutura ko shi yasa kullum ɗan adam yake roƙon Allah, Allahumma sturna bi sitrikal jamil, Allah ka ɓoye mu da suturar ka wanda take kyakkyawa. Kowa Allah ya suturce shi, kamar yadda Allah ya suturce kazanta a cikin ka, ba a ganin ta, ba a jin warinta. Ko kowa ka gani a cikin shi akwai ba haya, akwai fitsari, akwai jini, akwai ma wasu abubuwan, amma ba a jin ƙarnin jini, ba a jin warin ba haya, ba a jin warin fitsari. Haka dai kuma suna nan a cikinsa yana rayuwa da su. To haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya suturta wa ɗan adam halayensa munana. In ya je ya keɓe tsakanin shi da ubangijinsa, Allah kaɗai ya san me yake aikatawa, amma zai shigo cikin mutane kamar mutum nagari. Manzala sa ya ce to wannan ni'ima ta ba'ini da Allah ya maka shine ya ɓoye halinka da ba wanda ya sani. Allah ka ƙara ɓoye halayenmu, Allah ka ci gaba da tabbatar da kyakkyawan zaton bayin Allah a gare mu baki ɗaya. Ya az-zahiratu wal batina, qadiman wa hadithan. Ko da yake a wani hadisi kuma ya ce a ni'matu zahira da ni'matul batina. A ni'matu zahira shine al-islam. A wani kauli shine ni'matu zahira shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ni'ima batina kuma shine suturce halaye. Kadiman wa hadisan, ni'imomi wanda suke ni'imomi da daddu, ni'imomin da Allah ya yi maka tun ba baka zo ba, ni'imomin da watakila iyayenka da kakanninka aka yi wa, har ni'imar da aka yi wa babanmu Annabi Adam, wannan ni'imar mu ta shafa, mu ma ta shafe mu ko. Shi yasa zaka ji Allah madaukakin sarki yana gaya wa banu Isra'il, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Wannan ni'imar da Allah madaukakin sarki yake magananta anan, banu Isra'ilan da ake magana anan, ni'imar iyayensu ne fa tun talitali ɗaruruwan shekaru aka yi wa, amma Allah yake tuna wa jikokinsu.
Cewa wannan ni'imar, ku tuna ni'imar, ni'imar lati an amtu alaikum kuma wa anni faddaltukum alal alamin. Kakanninsu aka yi wa, amma Allah yana tuna musu. Saboda haka ni'ima kadima kenan. Ni'ima hadisa shine ni'imar da kai kanka kake mubasharanta, ni'imar da kai kanka kake cikinta. Ko yanzu ba ga mu zaune masallaci ba, to in ka je ɗakin kwanciya na asibiti ma za ka samu wasu ‘'yan uwanmu, su kuma suna kwance ba su da lafiya. Kaga ko wannan ai ni'ima Allah ya mana, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon zuwa nan don mu yi karatu. Ko yanzu wani yana nan, yadda muke magana shi bai iya wa, bebe ne, kurma ne. Wani yadda muke ji baya ji, wani yadda muke gani baya gani, wani yadda kake da kafa bai da kafa, wani yadda kake da hannu bai da hannu, wani yadda kake da wadata zaka ci ka sha a wuni ba shi da shi. Mafhum? Wani yadda kake da hankali da tamizi bai da shi. To duka waɗannan ni'imomi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai ya halicce ka ma ɗan adam ni'ima ce. Da Allah ya ga dama, mu da muke tare a nan duka da ya yi mu dabbobi cikin ganin damarsa. Ba wanda da ya auna cewa, ba wanda da yanzu an yi shi rago ko ɗan akuya ko wani abu a cikin mun nan zai Musa. Da Allah ya ga dama ya yi wani cikinmu, sai bai yi ka mutum ba, sai ya yi ka wata dabba ko rago ko ɗan akuya ko raƙumi ko wani abu. Akwai inda aka kai ƙara ka ce baka yadda ba? Da inda zaka kai ƙara, shi ma ragon da ya kai ƙara ya ce a yi shi mutum. Saboda haka cikin zaɓin Allah ne ya yi ka ɗan adam, wa laqad karramna bani adama. Da ya yi ka ɗan adam ɗin kuma har yanzu ya yi ka musulmi. Yanzu wasu suna nan ‘yan adam ɗin ne, masu hankalin ne, suna ji, suna gani, suna komai, amma ba ruwansu da musulunci ba, ba su samu ni'imatul Islami ba. So duka waɗannan ni'imomin Allah ne wanda kuma da ɗan adam zai kasa gode wa Allah a waɗannan ni'imomin, kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambaye shi akan ni'imomin. To shine ni ambahu zahira a baɗina qadiman wa hadisan. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa rasulihi Muhammadin. Yace tsira, salati da salami su tabbata. Kaga sai bayan godiya immediately sai ya haura zuwa salati, saboda umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Assalatu wassalamu ala nabihi, a bisa annabinsa, wa rasulihi, manzansa. Annabiyu da ar-rasul suna da bambanci. Annabiyu a ammu min ar-rasul. Ar-rasul, annabiyu shine annabi, dukan tarin annabawa ko adadin su 124,000. A cikin su waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa, ya ba su shari'a, ya ba su aike, ya aiko su wurin jama'a, wurin al'umma, to manzanni kenan, rasuli kenan. Kaga rasuli an keɓance shi daga annabi. Su kuma mursalai su 313 314 in hadisin ya inganta. A shugabansu baki ɗaya shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to salati da salami su tabbata a bisa annabinsa da manzansa, dan aikinsa shine Annabi Muhammad, wa alihi wa sahbihi, kuma salatin ya tabbata ga alayensa, wato danginsa, wanda Annabi sallallahu ya umarce mu cewa in za mu yi masa salati mu haɗa da su, mu yi masa salati, kuma in za mu yi masa mu haɗa da su, su ne alaye, wa sahbihi, da sahabbansa. Alu ya ƙunshi wato duk wani wanda ya haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya zama musulmi ne. Shi yasa zaka ji ana kasa su ko sai a ce ala Aliyu, alu Aliyu, alu Aliyin, alu Ja'far, ala Aqil, alu wane, ala Abbas. Ko dangin gidan Sayyidina Ali su ne mafi darajan sharifai, su ne mafi darajan alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan su mubasharatan ne daga mahaifiyarsu sai manzon Allah, ita ce Sayyida Fatima alaiha salam. Har yanzu kuma ƴaƴan Sayyidina Ali su ma alul baiti ne, saboda shi ma ala Aliyu. To amma darajan ƴaƴan Sayyidina Ali wanda ba ƴaƴan Fatima ba, irin su Muhammad ibn al-Hanafiya misali da sauran ƴan uwansa baki ɗaya, domin Sayyidina Ali bayan sai da Fatima alaiha salam ta yi wafati da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata 6 bayan wafatin ta, Sayyidina Ali ya yi aure aure da yawa, amma kaga ai bai hada ta da wata mata ba ko wanda ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a huɗu ba ne ma ya faɗi cewa ba kana mata kishiya, ya hana a mata kishiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda darajar da ɗaukakar ta. Amma bayan wafatin ta Sayyidina Ali ya yi aure aure mata, ya yi kwarkwarori, ya dai ya'ya da yawa, an ce ya yi ya'ya sun kai ko 30 da wani abu ko zuwa 40.
Wanda na sauran mata, to su ma duka sharifai ne, amma darajar su bata kai darajar sharifai yayan Fatima alaiha salam ba. To kuma waɗannan sharifai su kuma kana iya cewa darajar su darajar sharifai Alu Aqilu da Alu Ja'far da Alu Abbas, duka waɗannan sharifai ne. Ana ilhaƙin Sayyidina Salman al-Farisi cikin sharifai saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Salmanu minna ahlul bait. To su ne alaye wa sahabihi da sahabbansa, wato musulmin da suka musulunta zamaninsa, a hannunsa, kuma suka rayu akan imani kuma suka mutu akan imani. Malamai da yawa irin su shi Sheikh al-Islam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin al-Isaba fi Tamyiz sahaba da sauran malamai sun yi maganganu akan wane ne za a ce ba menene ta'arifin sahabi, wane ne, menene sai mutum ya hada zai zama sahabi. To Ibn Hajar da sauran malamai kamar Imam Sayyidi sun tafi akan kawai duk a cire ma wasu sharuɗai da ƙari da ake ƙaƙƙarawa, dukkan wanda ya zama ya haɗa zamani a sahabiyu shine marra'an nabiyya wa huwa mu'minun wa mata alal islam, ko wa kana mu'minan wa mata alal islam, marra'an nabiyya wa amana bihi wa mata alal islam. Duk wanda ya taba ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, kuma yayi imani da manzon sallallahu a zamanin manzon Allah yana raye, kuma ya mutu akan imani, ko da yayi ridda amma ya dawo daga baya bayan wafatin manzon sallallahu alaihi wasallam, dan an samu sahabban da suka yi ridda sun musulunta kuma suka yi ridda suka fita musulunci daga baya bayan wafatin manzon sallallahu alaihi suka dawo, kaman Ash'asa bin Qais ko sanannen sahabi wanda sai daga baya bayan ya ridda daga baya ya dawo ya sake musulunta, shi ma yu'addu min as-sahabati. Bismillah. Da ire-irensa. To wannan dai shine sahabi, a tare da cire sharon sharuɗai da wasu malamai kan sa a ce sai ya samu tsawon zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a sai ya yi yaƙi da annabi, a'a sai ya rawaici adadin wasu hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a sai ya yi kaza. Suka ce a'a, inda ya taba ganin annabi ya yi imani da shi kuma ya mutu akan imani, fa huwa sahabi. To salatin ya tabbata ga alayansa da sahabbansa, allazina saru fi nusrati dinihi sayran hafifan, waɗanda suka tafi cikin ɗaukaka addinin annabi, addinin Allah, sairan tafiya hafifan mai gaggawa, wato wajen jihadi suka ba da jininsu. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Wato suka ba da komai da komai na rayuwansu, shine sun tafi wajen ɗaukaka addini. Wasu ma cikinsu ansaru ake kiransu ko ansar, lansar. Wa ala atba'ihim alladhina warithu ilmahum, da kuma waɗanda suka gaje su, waɗanda suka biyo bayan su, waɗanda suka gaji ilimin sahabbai din, wanda suka karɓa wajen sahabbai din, kamar ka ce a tabi'ai da tabi'u at-tabi'in, da ma kuma duk wanda suka zo har ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, har Allah madaukakin sarki ya nada ƙasa, duk wanda ya tafi akan manhajin sahabbai to shi ma ya shiga cikin wannan zirin, domin a kullum ba a rasa wanda suke tsaye akan manhaji na magabata ba tare da sun gayyara manhajin ba. Yace wal ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Hadisin Abu Dawud ko yayi iktibas, wannan iktibas ne min hadisi Abi Dawud cewa al ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa, wato su suka gaje abin da annabawa yake da shi. Kasan su annabawa ba dukiya ake gada daga wurinsu ba, ba gonaki ba, ba dabbobi ba, ba duniya ba, ilimi ake gada, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Akrim bihi warithan wa mawrusa, ya ce ka girmama da wanda aka yi gadan da wanda ya gadan duka ka girmama su, wato ka girmama annabawan, ka girmama sahabbai, ka girmama waɗanda suka karɓi ilimi suka gaji sahabbai din har yanzu, shine akrim bihi warithan wa mawrusa. Amma ba'd, ya ce bayan haka, fa hadha mukhtasarun yashtamilu ala usul al-adillati al-hadithiyya.
Lil ahkam ash-shar'iyya harartuhu tahriran balighan liyasira man yahfazuhu min bayni aqranihi nabigan. Min bayni ƙarfin ake kiran sallah ne? 7:35? Okay. Min bayni aqranihi nabigan. ليسير من يحفظه من بين أقرانه نابغا ويستعين به الطالب المبتدي ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. Yace fa hadha muktasarun. Yace wannan abin da ke hannun mu, wannan littafin, wani ɗan abin takaicewa ne, wato wani mulakkas ne, wani summary ne, wani summarizing aka yi na mene? Yace wanda yashtamilu ala usul al-adillati al-hadithiyya, wanda ya tattaro asaloli na hukunce-hukuncen addini, amma ta hanyar hadisi, ba ta hanyar tacewa a bada juice ɗinsa ba, wato ba ta hanyar fiƙihu da malamai kan tace a ce fiƙihu ba. A'a, fiƙihu ne, usul ɗin fiƙihu. An ce usul shine asalin abin da ake gino abu daga gare shi ko? To hadisai ne, wato mulakkas ne na usul na adilla na hadisi na hukunce-hukuncen shari'a. Hukunce-hukuncen shari'a guda biyar da aka sani ko? Haramci, wajib, wato wajibci, a ce kaza wajibi ne. Haramci, wato a ce kaza haramun ne. Annadb, mandubi, a ce kaza mustahabi ne. Makruhi, a ce wannan abin makruhi ne ko? Sai kuma mubahi, a ce wannan halal ne. Wa'annan su ne a hukunce-hukuncen da shari'a kan kewaya akan abubuwa a kansu. Ya ce to waɗannan kuma mun sani usul na addini guda huɗu ne ko? Wanda dai malamai suka tafi a kansu, akwai masu ƙarawa akan huɗu. Shine alqur'ani, wato alkitabu was sunna, ijma, qiyas. Waɗannan su ne usul na addini ko? Duk abin da aka ce kaza addini ne, to kana buƙatar wannan abin alqur'ani ya maka bakin wannan abin, wato alqur'ani ya kare maka wannan abin. In baka samu ba, hadisi ya kare ma. In baka samu ba, ijma'i ya kare maka. In baka samu ba, to kiyasi ya kare maka. Idan waɗannan abubuwa guda huɗu ba su iya kare abu, to wannan abu ba addini ba ne. Ko dai duka su haɗu su kare, ko ɗaya ya kare, ko biyu su kare, ko uku su kare. Ya kan shaharartuhu, ya ce wannan littafin da ke hannunku na rairayo shi, harartuhu, na rairayo shi, wato tattatowa ne na tsuntsunto na rairayo, tahriran baligan, rairayowa mai kaiwa gaya, wato na kai gaya wajen rairayowa. Na yi haka ne kuma liyasira man yahfazuhu min bayna aqranihi nabigan. Na yi haka ne domin duk wanda ya haddace wannan littafin ya zama ƙwaro. An san ƙwaro ba? Ya zama na daban min baina aqranihi, cikin sa'anninsa. Kuma duk wanda ya haddace wannan, shi yasa zai gaya maka ya ce har wanda ma ya kure wa ilimi ba sai wadatu da barin Bulugul Maram ba, min jami'i adillatil ahkam. Yace to na yi haka ne domin duk wanda ya haddace wannan littafin ya zama a tsakanin sa'anninsa dai, to shi na daban ne, shi abin nunawa ne. Min baina aqranihi nabigan, nabigan shine kamar ka ce wani wanda ya kera sa'a. Wa yasta'inu bihi at-talib al-mubtadi, ya ce duk ɗalibi mai al-mubtadi, wanda yake mai fara neman ilimi, ɗalibi mubtada, to zai iya karanta wannan littafin saboda ya isti'ana, ya nemi taimako da littafin na fara karatu. Yace kuma duk da haka wala yastaghni anhu ar-ragibul muntahi, mai kwaɗayin ilimi almuntahi, ko da ya kai muntaha, ya kai ƙurewa a ilimi, la yastaghni anhu, ba zai wadatu daga Bulugul Maram ba, dole zai riƙa komawa Bulugul Maram din, musamman aikin da aka yi wa Bulugul Maram din. A littafi ire-iren shi ba irin shi, a littafi ire-iren shi ba irin shi, ko da yake shi ma wanda ya littafin ba irin shi. Shi Sheikh Islam mun yi tarjuman sa watan da ya wuce ko? Sheikh Islam sun ce har Imam Bukhari, da Imam Bukhari zai dawo sai ya amfana da Ibn Hajar al-Asqalani. Suka ce domin kai comparing tsakanin aikin da Bukhari yayi na littafinsa Al-Musnad as-Sahih Nashi Sahihul Bukhari, ka duba aikin da Ibn Hajar yayi na Fathul Bari, ka hada ka gani. To daga nan zaka gane cewa lallai shi din Shaykh al-Islam ne fi hadha al-fan. Wa qad bayyantu aqiba kulli hadithin man akhrajahu min al-a'immati li iradati nush al-umma. Yace wannan littafin na Bulughul Maram, hadisan da na kawo, faqad bayyantu, haƙiƙa na bayyana, na fitar a fili, aqiba kulli hadisin, a ƙarshen kowane hadisi in na kawo hadisin sai na faɗi man akhrajahu, wanda ya fitar da hadisin, min al-a'immati, daga cikin shugabanni, daga cikin jagorori, musamman jagorori guda bakwai wanda su zai faɗi wani mustala da ya ajiye masu a nan ko jagorori guda bakwai: Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Waɗannan guda bakwai ɗin, kaga sittu sihahin, sai ka haɗa da Musnad na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Yace to kowane hadisi in na kawo zan faɗi man akhrajahu min al-a'imma, wane ne ya fitar da hadisin daga cikin a'imma, li iradatu nushi al-umma, na yi haka dan taimakon al'umma, saboda addinu an nasiha, na yi haka dan in taimaki al'umma, kar in wahalar. Ka san shi a faɗi hadisi kuma a ƙarshe sai a faɗi wa ya rawaito hadisin, wato yana da fa'idoji da yawa. Malamai sun rubuce-rubuce akan fa'idojin kawo hadisi kuma a faɗi takhrijin hadisin, domin an sauƙaƙe maka hanyoyi masu yawa, an sauƙaƙe maka hanyar komawa zuwa littafin wannan hadisin. An fahimta? An sauƙaƙe maka hanyar ma ta yadda kuma za ka iya tattaro ruwayoyin da suka tattaru tare da wannan ruwayoyin shi wannan hadisin. Wato dai an sauƙaƙe maka hanyar bahasi da ba wasu hanyoyin in aka ce maka ga wanda ya rawaice shi min al-a'immati. Yace fal muradu bis sab'a. Yace a wani wurin zan iya faɗin saba'a, zan iya cewa rawahu saba'a, wato malaman hadisi bakwai suka fitar da hadisin. Yace to in na ce saba'a ɗin nan shine zai faɗi sunansu. In ka ji na ce akhrajahu saba'atu, ya ce to su ne Ahmad, Imamu Ahmad kenan ko Ibn Hanbal, wanda an haife shi hijira 164, 164, wato ɗan ƙarni na biyu ne Imamu Ahmad. Kuma littafinsa shi ne Musnad, kamar yadda aka sani, shi ne littafin hadisi mafi tare hadisai da yawa, babu mukarrar, wato da mukarrar ɗinsa, da mukarrar ɗin Musnad, hadisan da ke cikin shi 4,000 da wani abu, 40,000, sorry, nake so in ce 40,000 da wani abu, da in ba mukarrar 28,000 zuwa 30,000, ya kasa kaɗan a 30,000 adadin hadisan da suke cikin Musnad na al'imam Ahmad, wato in babu mukarrar. Idan kuma aka haɗa har da ta'aliqat da waɗansu hadisan da bai ƙirga da su ba, sun ce yakan tafi ma har wajen 90,000 haka dai, wallahu alam. Ya rasu hijira tana 241, ya yi shekara 67 kenan a raye, Imamu Ahmad ibn Hanbal, ɗaya daga cikin malaman mazhaba, ko da yake shi ya fi kama da a ce masa malamin hadisi akan a ce masa malamin mazhaba. Imamu Ahmad ya ce to in ka ji na ce saba'a, su ne Imamu Ahmad, Imamu Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. A wa'annan su ne saba'a din. Imam Bukhari shine Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, ibn Ismail al-Bukhari, an haife shi shekara hijira tana 194, 194, ya rasu 256. Kaga shi ma yayi shekara 62 kenan, yayi shekara 62 kenan a raye. Kuma kana iya cewa littafin sa shine mafi ingancin littafi a bayan ƙasa a wajen mafi yawan malamai. Akwai wanda suke ganin Sahihul Bukhari ya fi Sahihul Muslim inganci, wanda kuma wannan magana ce wanda da yawan malamai sun kawo ta. Ibn Hajar ya kawo ta. A sauran maluma dai na hadisi sun kawo dalilan masu cewa Muslim ne gaba da Bukhari da masu cewa Bukhari ne gaba da Muslim.
Da ma masu cewa Tirmidhi ne gaba da su gaba ɗaya. To amma da yake kowanne cikin waɗannan littattafan duka duka guda bakwai ɗin nan da zai maganan su, kowanne yana da mumayyizat, musamman shidan sittu sihahin, musamman su kowanne yana da abin da wani bai da shi. To kowa cikin malamai in ya duba abin da ya fi burge shi cikin mumayyizat ɗin littafin, kawai sai ya ce shi a wurin shi littafi kaza ya fi inganci. To amma dai abin da aka tafi magana wadda take mu'tamada shine Bukhari. Shi yasa aka ji suna cewa asahul kutubi ba'da al-Qur'an. Daga shi sai Muslim, sannan sai sunan na Abi Dawud ko kuma sunan na al-Imam Tirmidhi, haka dai. To in ya ce saba'a kenan, ya ce in nace sitta, in nace akhrajahu sitta a ƙarshen hadisi, to ma ada Ahmad. To a bakwai ɗin nan sai ka cire Imam Ahmad, wato na farko kenan. Duk inda ka ji ya ce akhrajahu sitta, to sittu sihahin: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Duk ya ce duk inda ka ji na ce sitta, su nake nufi. Man ada Ahmad. Wa bil khamsa, in ka ji na ce akhrajahu al khamsatu, to man ada al Bukhari wa Muslim, Bukhari wa Muslim. Yace to Bukhari da Muslim zaka cire kenan, sai ka ɗauko Imam Ahmad na farko, sai ka zare Bukhari da Muslim, sai ka tafi kan Abu Dawud, ka ƙirga da sauran guda hudun. Kaga in ka hada da Ahmad sun zama guda biyar kenan. Sai da inda ka ji na ce biyar, to su nake nufi. Wa qad aqulu, ya ce haƙiƙa ma a wani wurin nakan faɗa sai in ce akhrajahul arba'atu. Yace to in na ce arba'atu wa Ahmad, in ka ji na ce arba'atu wa Ahmad, to shine wa bil arba'ati man ada salasal ula. In ka ji na ce akhrajahul arba'atu, to zaka cire Imam Ahmad, ka cire Bukhari, ka cire Muslim. Yace to in ka ji na ce akhrajahul arba'a, to wa'incan hudun na ƙarshe nake nufi, ka cire ukun farko. In na ce akhrajahul arba'atu wa Ahmadu, to na dawo da Malam Amr kenan. An fahimta ba? Man ada salasatul ula wa bi salasati. Yace in kuma ka ji na ce akhrajahu thalatha, ma'ana ma wannan wato istilahi ne wanda shi kadai ya kirkiro kayan shi kuma yake amfani da shi, ba wai istilahi ne na duka malaman hadisi ba. Tsarin sa ne shi kuma na wannan littafin yake ganin cewa, kuma ya faɗa dama duka waɗannan tsare-tsare ne da hanyoyi da ya bi don ya sauƙaƙewa ɗaliban ilimi. Password ne na hadisan. Kwarai, kowane hadisi da an ce a karaja kaza, to dama ka riga ka riƙe password din, shikenan kawai ka gane wannan da wani da wani ake nufi. Mafhum? Yace in nace akhrajahu salasatu man adahum, to zaka cire ukun farko, wa adal akhira, ka cire ɗayan ƙarshe. Waye ɗayan ƙarshe? Na'am, a ɗayan ƙarshe, ba ɗayan farko ba, na ƙarshe. Ibn Majah shine na ƙarshe ko? To ya ce in ka ji na ce akhrajahu, in ka ji na ce akhrajahu thalatha, ya ce to sai ka cire ukun farko. Ka cire Ahmad, ka cire Bukhari, ka cire Muslim, ka cire Ibn Majah. Su waye kenan? Ashabu sunan ko? Abu Dawud shine Sulaiman ibn Ash'ath as-Sijistani, sai Imam Tirmidhi Muhammad ibn Isa ibn Saura at-Tirmidhi, sai Imam An-Nasa'i Ahmad ibn Shu'aib An-Nasa'i. Wayannan su ne in ka ji ya ce, in ka ji ya ce salasa, to su ne ana ma kiransu ashabu sunan, ko da yake shi ma Ibn Majah yana cikin ashabu sunan har yanzu. Wa bil muttafaq alai, ya ce in kuma ka ji na ce wannan hadisin muttafaqun alaihi, to wannan kuma ba islahin sa ba ne shi kadai. In ka ji na ce hadisi muttafaqun alaihi, ya ce ina nufin Bukhari da Muslim. Duk hadisin da ka ji an ce muttafaqun alaihi, to hadisi ne wanda riwayar wannan hadisin ta isnadan wa matnan duka da Bukhari da Muslim kowa ya rawaito. Amma da sun saba, in suka saba, to za a ce rawahul Bukhari wa Muslim wa hadha lafzu wani, wa hadha lafzul Bukhari ko wa hadha lafzu Muslim. Amma in ka ji an ce muttafaqun alaihi, to muttafaqun alaihi sanadan wa matnan kenan. Wa qad la adhkuru ma'ahuma ghayruhuma, ya ce tare da su wani yanayin bana ambaton wani su tare da su, ina wadatuwa da su. In dai hadisi ya zama sun yi Sun yi ittifaki wajen rawaito shi, to kawai nakan faɗe su sai in yi shiru. Wani lokacin kuma zan faɗe su sai in ƙara da wani malami. Wa ma ada zalika fa huwa mubayyin. Yace duk hadisin da yake cikin Bulugul Maram, in dai ba a wannan tsarin da aka bayyana yake ba, to zan faɗi wanda ya rawaito shi. Ibnu Abi Shayba, su Ibnu Khuzaima, kaga ai duk a bace su ba anan. To duk hadisin da ya zama a wani tsari yake ba wannan tsarin na saba'a, sitta, khamsa, arba, salasa, muttafaqun ba, yace to zan faɗi wanda ya rawaito shi. An gane password din? Yace wa sammaituhu, da na wallafa wannan littafin sai na ambace shi da bulugal, wa sammaituhu Bulugal Maram, sai na ambace shi da Bulugul Marami. Ai wato Bulugal Maram, bulug shine isuwa zuwa almaram, abin nema. Me mutum yake nema dama? Ba abin da yake nema shine ya samu wani abu na asalolan abin da zai yi addini da shi ba. Yace to su ne na tattaro sai na miƙa masa. Na faɗa a ranar karatunmu da ya gabata, na ce asalin wannan littafin, abin da yasa yake wahalar da mutane shine rashin gane inda Ibn Hajar al-Asqalani ya sa gaba a cikin rubutun littafin. Yana wahal da mutane ƙwarai. Shi littafi ne wanda Ibn Hajar ya yi, ba littafi ne ko wanda za ka karanta da shi za ka zo kai sallah da azumi da zakka da aikin haji. Shi asal usul ne. In ka karanta shi, wato kamar abu ne wanda kamar gyaɗa ce, ana buƙatar mai, ba sai an matsa an fito da mai ɗin ba, ko kuma abu ne wanda ake buƙatar a asir ɗinsa ko juice, ba sai an tattaro an haɗa an yi juice ɗin sannan zaka sha ba ko? To wannan asalin ne ya baka, kai kuma sai ka je ka ci gaba da aiki, sai ka cirato fikihu daga ciki, domin littafi ne wanda ya rubuta ma ɗansa da yaron zai fara karatu. Ya rubuta masa ya ce to ga wannan zai taimake ka. To da ya littafin kuma ya gama, sai ya maida shi littafi, ya sa mai suna, ya mai wannan tsarin, sai ya zama domin al'umma ta amfana. Kuma gashi al'umma din alhamdulillah tana amfana da shi wannan littafin. Wa samaituhu Bulugal Maram, yace sai na ambace shi da isar gayar abin nema, min adillatil ahkam, daga adilla, wato dalilai na al-ahkam, wato hukunce-hukunce na addini. Wallaha as'alu Allah yaj'ala ma alimna alaina wa balan. Yace ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da kar ya sanya abin da muka karanta na ilimi a gare mu ya zama wabalan, ya zama musiba a tare da mu, domin yana zamowa musiba a tare da mutum da abin da ya karanta in bai yi aiki da shi ba. Shi yasa zaka ji Qur'ani ana ce hujjatul laka au, kamar yadda hadisi ya faɗa ko, hujjatul laka au alaika, hujjanka ne au alaika, ko kuma ya zama hujja a kanka. To da Qur'ani da sauran ilimomin da ake cirato su daga Alqur'ani, alkitabu was sunna kenan, duka duk abin da mutum ya karanta bai aiki da shi ba, to da hujja ne za a kama shi da shi. To shine yace ina roƙon Allah a ƙarshe, Allah madaukakin sarki ya sanya abin da muka karanta kar ya zama musiba a tare da mu, wa an yarzuquna al'amala bima yurdihi, Allah madaukakin sarki ya arzuta mu aiki da abin da ya yarda da shi subhanahu wa ta'ala, sarki ya tabbata a gare shi, ya girmama ya buwaya. Waɗannan malamai da Ibn Hajar al-Asqalani ya ambace su da yi masu waɗannan password ɗin, waɗannan code ɗin da za a gane. Kamar yadda muka ambace su, mun ambace al-Imam al-Bukhari, mun ambace al-Imam Ahmad, ko wanda nace an haife shi hijira 164, ya rasu 241, ya yi shekara 67 kenan a raye, wanda kuma ya samu yabo mai yawa daga magabata. Imam Shafi'i Ibn Idris yana cewa na fita na bar Bagadada, a Bagadada duka ban san wani mutum ɗaya wanda ya fi ilimi da tsoron Allah da tsantseni da gudun duniya kamar Ahmad ɗan Hanbali ba. In ji al'imamu Shafi'i yana yabansa. Sannan littafinsa da ya wallafa, wanda na ce ya tattaro hadisi 40,000 da mukarrar, 30,000 ba kaɗan, In ba mukarrar 27,000, 28, haka dai ya danganta. In babu mukarrar. Wannan littafin malamai sun ce duka hadisan da Imam Ahmad ya kawo hadisai ne wanda dukkansu ba wani hadisi a cikin Musnad da al-Imam Ahmad wanda wannan hadisin ba a aiki da shi. Kaga yawansa. Amma ba wani hadisi da zaka ce kwata-kwata ba a aiki da wannan hadisin. Allah ya saka musu da alkhairi. Al-Imam al-Bukhari an haife shi 194, ya rasu 256, ya yi shekara 62 kenan. Littafinsa kuwa ghaniyun ne an ta'rif, Sahihul Bukhari ko ya wadatu gabarin sai an ce shine kaza, shine kaza. Ya tattare hadisai da mukarrar 7,000, 7,059, ba mukarrar 2,600 ko 2,600 da kaɗan, ya danganta da har yanzu dai shi ma ya danganta. To haka dai Imam Muslim an haife shi 104 hijira, ya rasu 261, ya shekara 57 kenan. Imam Bukhari shekara 62 yayi. Imam Ahmad ya yi 67, Imam Bukhari ya yi 62, Imam Muslim ya yi 57. Wanda kuma magabata cikin malamai da yawa sun tafi kan cewa lallai Imam Bukhari littafinsa ya fi taka tsantsan wajen kawo hadisai ingantattu saboda ƙa'idojinsa. Amma in kana neman tsari, to Imam littafin Muslim ya fi tsari. Shi yasa ko ɗaliban ilimi ma zaka ga duk da ƙa'idojin Imam Bukhari, amma an fi gane littafin Bukhari akan na Muslim, saboda Muslim ya tsaya ya tsara, ya yi tsarin da Bukhari, wato ya ƙara akan aikin da Bukhari ya yi. Imam Muslim Ibn Hajjaj Ibn Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi, wanda shi kuma littafinsa ya ƙunshi hadisi 4,000, 4,000 ko 4,000 da kaɗan haka dai. Imamu Tirmidhi an haife shi 200, hijira 206. Abu Dawud Sulaiman ibn Ash'as Sijistani 206, 206, ya rasu 275. Kaga yayi shekara 74 kenan a raye, yayi shekara 74 a raye. Littafinsa sunan ɗinsa yana kunshe da hadisi 4,800, sunan na Abi Dawud kenan. Imamu Tirmidhi da yawan malamai ba su rawaito shekarun haihuwarsa ba sai shekarar wafatinsa 267. A sunan nasa yana kunshe da hadisi 3,956, 3,956. Sunan na Abi Dawud suna cewa shi kuma ya fi Bukhari da Muslim tsari, musamman wajen kawo al-ahadithul ahkam, domin shi ya yi wani tsari na kawo al-ahadithul ahkam ɗin da kuma yadda ya tsara abwab ɗin da yadda ya tsara su waɗannan alhadisul ahkam ɗin. Suka ce lalle tsarin da ya yafi na Bukhari, tsarin da ya yafi na Muslim. Tirmidhi shi kuma duka ya ɗara su. Shi kuma kawo kowa yana da nashi mai zat ɗin ko yawwa, jazakallahu khairan, suna updating abin da suke yi duka a junansu. Idan yanzu Bukhari da ya littafinsa, da Muslim ya zo yin nashi, sai ya duba menene Bukhari ya bari, shi sai ya cika. Da Abu Dawud Sulaiman ibn Ash'as Sistani da ya zo yin nasa, sai ya duba wani tsari ne duka suka bari, shi kuma sai ya ƙara. Tirmidhi da ya tashi, shi kuma sai ya duba duka tsarorin da suka bari, shi kuma sai ya shigar ciki. Shi yasa da yawa zaka ga sun ma fi jin daɗin karatun Tirmidhi akan sauran littattafan hadisi na sama da Tirmidhi din, shine Bukhari, Muslim, Abu Dawud. Ko da yake wasu ba sa ɗora ma Abu Dawud akan Tirmidhi, tunda har Bukhari akwai masu ɗora Tirmidhi akan shi, suna ganin Tirmidhi ya fi har Bukhari. In dai to wayannan dai maganganu ne masu yawa, amma dai na faɗa cewa magana mutamada dai Bukhari shine gaba. A dukkan su Allah ta'ala ya saka masu da alkhairi.
Sai Imamun Nasa'i, shine Ahmad ibn Shu'aib an-Nasa'i, wanda shi kuma an haife shi 200 na? Ok. Littafin da yake wani haka haka, kasan shekaru ne ba sun abin nan. Sun fara tafiya ko? Sai wane ne nace? Imamun Nasa'i an haife shi 215, ya rasu 303, shekarar shi 80 da Imam Mutum ya shekarar shi 73. Imamun Nasa'i ya yi shekara 88, kaga ya fi su daɗewa kenan a duniya. Ya yi shekara 80 da ya yi shekara 88. Shi littafinsa sunan nashi da ya wallafa littafinsa sunan ya kunshe hadisi wato 10,000 da wani abu. Sai littafin ya yi girma da yawa. Sai aka roƙe shi aka ce me zai hana ya tato abubuwan da su aka fi buƙata wanda ba ma tare da maimaita da sauransu ba. To shine sai ya zama sunan ɗin shi kala biyu ne. Akwai littafin shi al-Mujtaba, sunan sugra da sunan al-kubra. Wannan mujtaba din shine sugra din, wato kusan duk abin da ake buƙata na hadisai da na hukunce-hukunce da sauran ilmoma ya tattaro, ya tato, ya tato, sai ya asubra, sai ya sa masa mujtaba, al-mujtaba, wanda shi kuma wannan al-mujtaba din yana kunshe da hadisi a 5,770 ina zaton, ko wani adadi kusa da haka. Sai wane? Ibn Majah. Sai Ibn Majah an haife shi 207, ya rasu 302. Ya rasu, an haife shi 207, ya rasu 275, ya yi shekara 68 a raye. Shi kuma, shi ma ko da yake shi littafinsa darajar shi bata kai ta sauran sunan ɗin ba, saboda shi akwai hadisai da'ifai da yawa a ciki. To amma shi ma an ce littafinsa sunan ɗinsa ba wani hadisi ɗaya wanda aka yi ijma'i akan rashin aiki da hadisi. Mana ba wani hadisi ƙwaya ɗaya a cikin sunan ɗin shi wanda zaka ce wannan hadisin an yi ijma'i cikin rashin aiki da hadisin. To waɗannan su ne littattafan da shi Shekar Islam Ibn Hajar al-Asqalani ya dogara da su, kuma ya musu wannan kiɗin na yadda za a gane na waɗannan magabata malaman hadisi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. A taƙaice wannan shine muƙaddimar wannan littafi. Lokaci ya riga ya kai, amma ina ganin da za mu daure mai ko hadisi ɗaya dan yanzu mun fara littafin ko? Kar mu ta cinye lokaci, kar mu ta cinye lokaci, karatu ne a wata sau ɗaya. Me hadisi ko guda ɗaya? Za a shiga cikin babobin wannan, za a shiga cikin kitabin wannan littafi. Ya fara da kitabun ɗaharati, domin shi ma ya bi zirin sauran malamai mawallafa littattafai na fiqihu sukan fara da kitabun ɗahara, saboda ita ɗahara wato tsarki, ba wani abu da yake yiwa sai da tsarki. Sai da tsarki ko? Tsarki, in an ce tsarki shine ya zama ibadar da za ka yi, abin da ibadar take buƙata ya zuwa gare shi na tsarki, na alola, wanka, wato gusar da hadath al-asghar da hadath al-akbar, ya zama ka tabbatar da shi, domin shi ne asali shi kuma na fara ibada. Tsarki kenan. To shi ma ya fara da kitabun taharati, littafi da zai magana akan tsarki. Tsarki aka suka so biyu, akwai tsarki na zahiri, akwai tsarki na batini. Tsarki na zahiri shine tsarkin gabbai. In alwala ta karye ka sake alwala, in abin yin wanka ya kama ka yi wanka. Wannan tsarki na zahiri kenan. Tsarki na batini kuma shine tsarkake zuciya, wanda wannan kuma fiqhun sufaye ne. Shi kuma fiqhun sufaye ne, malaman fiqhun su wannan ɓangaren Allah ya saka musu da alkhairi, ba su ma taɓo shi ba tukunna. Babul miyahi, babi zai yi magana akan miyah, wato jam'in ma'u kenan, ma'u jam'in ruwa, ma'alma'u mufradinsa, miyahu jam'insa. Asalin sunan ruwa mauhu ne, mauhu asalin sunan shi kenan. Shi yasa da aka zo jam'insa sai aka dawo da wannan hawan nan da babu shi, sai ya zama miya, sai ya zama mene?
Miyahu. To zai magana akan ruwaye, bambancin ruwa wanda ya kamata a yi tsarki da shi da wanda bai kamata a yi tsarki da shi ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fil bahr huwa at-tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu, akhrajahu al-arba'atu wa ibn Abi Shayba wal lafdhu lahu wa sahahahu Ibn Khuzaimah wa Tirmidhi wa rawahu Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Yace wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira. Abu Huraira shine Abdurrahman ibn Sakar ad-Dausi, sahabin da yafi kowane sahabi rawaitan hadisi. Ba ma wani sahabi cikin sahabbai wanda ya rawaici hadisai kusa da adadin na Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakar ad-Dausi, wanda ya rayu da manzara sallallahu alaihi wasallam abin da bai fi shekara 2 ba, amma ya rawaici hadisi 5374 ya rawaita daga, wato hadisai da ake kawo hadisansa da ya rawaito daga manzara sallallahu alaihi wasallam 5000 da wani abu. To kuma mai bi masa sai da Aisha ko rabin sa ba ta kai ba. To kuma wannan ya samo asali daga abubuwan da kanshi ya faɗa abin da ya faru da shi ko shine zamanar manzon Allah da ya masa sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, wato ya san kwaɗayin Abu Huraira da san karatu. Yana cikin Ahlus sufa, sahabban da ba sa zuwa ko ina. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka. Yana cikin sahabban da nan suke kwana a masallacin Annabi, ne suke wuni. Abin da aka ci gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za a kawo musu, abin da aka sha shi za a kawo musu, ba mai zuwa kasuwa cikin mafi yawan su. To yana son karatu kuma baya haddacewa saboda ya ma tsufa, dama a lokacin baya shekaru sun tura, dan ko a san da ya musulunta shekarar shi 40. A zan kuɗa 40 tsoho ne, haka ne ko ba haka ba ne? To ko a san da ya musulunta shekarar shi 40, gashi kuma an tashi a ƙauye, dan shi mutumin Yaman ne, dan kabilar Dausu, kabila ko Yamaniya. To da ya zo manzo Allah sai ya kula da sai yadda yake son karatu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi da ya fito sai ya ce, wa zai shimfiɗa min abin da yake yafe da shi, ya shimfiɗa min in zauna, in na tashi ya ɗau kayansa ya yafa, ya illamince masa duk abin da ya ji ya daina mantawa. Dama yana nufin Abin Hurairah din ya shimfiɗa masa. Sai ya ce ni ya Rasulullah, kawai sai ya shimfiɗa. Annabi sallallahu ya zauna, aka gama zama, Annabi sallallahu ya tashi, Abu Hurairah ya ɗau mayafinsa ya yafa. Yace tun daga wannan ranar duk abin da na taɓa ji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a wajen wani sahabi wanda ya riga ni musulunta, ya ce sai da abin ya dawo mu. Wannan kuma ma zalika Allah bi aziz. Ko a waya ma ana deleting abu ya tafi recycling bi ko kuma a dawo da shi, musamman irin su iPhone misali da sauran manyan wayoyi, zaka goge abu shekara kaza, da ka kai wani expert zai dawo da wannan abin. Saboda haka irin waɗannan abubuwan na mu'jiza ko na karama ba abubuwan mamaki ba ne. Yace da kuma wannan ranar ban ƙara ban da komai ba wanda na ji sabo. Na ɗaya kenan. Annabi sallallahu ya masa wannan zamana. Yace na biyu, sauran sahabbai daga 'yan kasuwa sai manoma. In gari ya waye, wannan ya tafi kasuwa, wannan ya tafi noma, sai an dawo aiki ake zuwa a karɓi karatu wurin Annabi. Sai ya ce to ni bana zuwa ko ɗaya cikin waɗannan. Duk ran da Annabi ya fito akan ido na yake fitowa, duk abin da zai faɗa akan kunne na yake faɗa. To da dai sauran abubuwa kuma, Abu Huraira an yi saɓani ya kai 30 akan sunan shi. To amma dai mafi abin da aka fi dogara sunan shi Abdullahi ibn Sakar, ɗan kabilar Dausu, mutumin Yaman. Shine wanda ya musulunta da a duka dai an san tarihin musulunta shi da musulunta mahaifiyansa. To an karɓo wannan hadisi daga wurinsa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan ruwan kogi fil bahar, akan ruwan kogi, wanda wasu sahabbai ne suka masa tambaya. Hadisin yana da tsawo, ba iyakan shi kenan ba. Sahabbai ne matafiya, yan fatauci, masu tafiya suna hawa jirgin ruwa, kwale-kwale, su yi tafiya mai nisa, su daɗe, su siyo kaya ko su je su sayar, su ci kasuwanni manya na nesa. To sai ya zama suna daɗewa akan ruwa. Wani lokacin guzurinsu zai ƙare, ruwan sha zai ƙare, abinci zai ƙare. To sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mu matafiya ne, muna tafiya akan ruwan mu daɗe, guzurinmu da ruwan mu yakan ƙare. So shine sai ya ce ai huwa dahuru ma'uhu, ai shi kogin da kuke hawa. Kaga dai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ganin kogi ba, dan shi bai ma taɓa hawa kwale-kwale ba, bai taɓa hawa ruwa ba sallallahu alaihi wasallam kwata kwata rayuwarsa baki ɗaya. Sai ce huwa dahuru ma'uhu, ai shi kogi, in dai sunan shi kogi ba gulbi ba, ma'uhu at-tahur, ruwansa mai tsarki ne.
Wato kamar alma'ul mutlaq ne kenan. Wal hillu maitatuhu, kuma maitatuhu duk abin da maitatuhu ne, ma'ana ɗan cikinsa ne kuma ya mutu, ɗan ruwa ne. Banda abin da yana iya rayuwa a ruwa, yana iya rayuwa a waje, abin da shi dole ko a waje ne sai ka sama mashi wani ruwa na musamman sannan zai rayu, kamar kifi misali. Ya ce to duk abin da yake mushen ciki in kuka samu ya riga ya mutu, dama ba ku buƙatar yankawa, hil halal ne. Saboda haka daga wannan ranan sai suka san ashe ba in za su yi tafiya a ruwa ma ba sa buƙatar guzurin ruwa, ko na roba ko na leda. Wannan ruwan da suke kai kawai za su ɗiba su yi alula. In suna buƙatar wanka sun je wata gaba, shi za su ɗauka su yi wanka. In suna buƙatar sha, shi za su kwalfa su sha. In suna jin yunwa, in suna da fatsa, fatsa ake ce mata, ko wannan abin kama kifi, ko suna da wannan ƴan raga-ragan, kawai za su yi amfani da shi, kawai su riƙa kama kifi, in sun sauka su gasa su ci. Mafhum? Yake to huwa dahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Kaga wannan hadisin abin da ya nuna mana mene? Ruwan kogi tsarkakakken ruwa ne. Za mu yi magana akan ruwaye in mun zo wani wata, in Allah madaukakin sarki ya raya mu, akan bambance-bambancen ruwaye din. Yau dai ga dai ruwan kogi, hadisi ya gaya mana ad-dahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu. Yace wannan hadisin akhrajahu al-arba'atu, malaman hadisi huɗu ne suka fitar da shi. To tun da yau muka fara karatu ba za mu yi jarrabawa ba, bari mu faɗi arba'atu din kawai, amma nan gaba za mu riƙa yi mana jarrabawa. Arba'atu da yake nufi ma ada Ahmad wa mene? Na'am? Na'am? Wa Muslim wa Bukhari su ne arba? A ina nufin in ya ce akhrajahu al-arba'atu ma da salasatul ula, kamar yadda kuka faɗa. Ahmad, Bukhari, Muslim aka cire kenan. Kaga hadisin ya zama hadisin sunan ne, hadisin ashabu sunan ne. Tirmidhi, ni na son in riƙa faɗan Tirmidhi kafin Abu Dawud gaskiya, amma haƙuri. Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah su ne arba'a nan. Sai ce to banda su ma akwai ƙarin wanda ya rawaita, shine Ibn Abi Shayba. Shi ma yana da nashi musannaf din ko, shine Abubakar Ibn Abi Shayba. Yace shi ma ya rawaita, wal lafzu lahu, ya ce kuma lafazin ma na shi Abubakar ibn Abi Shayba ne, wa sahahu Ibn Khuzaima, kuma Malam Muhammad ibn Ishaq ko Abubakar ibn Muhammad ibn Ishaq ibn Abi Shayba ya inganta wannan hadisin. Shine Ibn Khuzaima, sorry, Malam Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin, wa Tirmidhi, kuma Imamu Tirmidhi ma ya ce hadisin sahihun a cikin sunan nashi. Kasan kuma dama ya gaya maka hadisin yana cikin sunan ko, duk da lafazin Ibn Abi Shayba ne, amma Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi. Wa rawahu Malikun, ya ce kuma har yanzu al-Imamu Malik, shugaban malaman hadisi, shugaban malaman fiqh, Imamu Darul Hijra, shi ma ya rawaici wannan hadisin. Wal Imamu Shafi'i wa Shafi'i, Imamu Shafi'i shi ma ya rawaici wannan hadisin. Wa Ahmad, Imamu Ahmad, kaga an dawo da Ahmad bayan da an cire shi. Imamu Ahmad ma ya rawaici wannan hadisin. Saboda haka hadisi ne wanda waɗannan malaman da aka ambata duka sun rawaice shi. Saboda yanayin lokaci za mu kwana insha Allah. In Allah ya kai mu karatu na gaba za mu dawo kan hadisin tabarrukan ne. Yau muka shiga cikin babin, kai ya zama mun wadatu da iya muqaddima din, mun riga mun fara hadisan, mun samu albarkan hadisi kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya raya mu zuwa wani wata, ya ba mu iko mu zo mu dora daga inda muka kwana, bijahil muqaffa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Nan gaba ina ga ya kamata mu riƙa ba da ko minti 5 saboda yan tambayoyi watakila za a riƙa samowa cikin karatun insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sallu ala nabiyil karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil.